الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاهدة ga watan Rabi'u Thani, watan huɗu, watan musulunci, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 20 ga watan goma a Gregorian kalanda 2024. Wannan shine kasa ɗinmu na 62 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin fannin ta'amuli bainar zaujai na fadilatu Sheikh Muhammad Siddiqul Minshawi alaihi rahmatullahi almutatabi'a. Mun kammala da babi da ke magana akan cewa karki yaɗa sirrin mijinki, ki yi haƙuri da yanayin da kuke ciki, da kuma ƙarancin godiya akan abubuwan da yake miki, wanda muka kawo kissar Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail da matar shi, wanda yake nuna idan Allah ya jarrabe ka da mace marar tunani, to duk inda ta zauna ba ta da aiki illa faɗin wahalhalu da matsaloli da fama da kuke yi. Haka duk wata ƙawa da ta zo mata ko wata ‘yar uwarta ko wata danginta, ba ta da aiki sai faɗa musu cewa kuna cikin tashin hankali da masifa. To ita kuma wannan rayuwa, haƙuri shine maganin komai. Faɗawa ƙawarki ko faɗawa ‘yar uwarki ko danginki matsalar mijinki mafi yawanci bai cika kawo maslaha ba. Babu abin da za ta iya miki. Wala Allah da Allah kika kai wa kuka ma da ya fi miki alheri sama da ki faɗa mata. Idan kika yi rahin sa'a ta ziga ki, ta ce wato kin zama baiwa kenan, ake zo ki kashe kanki akan wani banza, wai mijinki ne banza, zaki halaka kanki a banza. Na rantse da Allah, zaman aure ba zaman banza ba ne. Zaman aure zaman ibada ce, kuma in mace ta mutu ta hanyar zaman aure, ya zama aure ya zama ajalinta, na rantse da Allah tana cikin mata bayan Allah a ranar tashin alkiyama. To amma abin da wasu ku suka ɗauki aure shine a hole, a more, a ci daɗi, a kunna talabijin a awa 24 ana kallo, a kwanta a yi bacci, a girka abin da ake so, a ci abin da ake so. Mafi yawancin ku abin da kuka ɗauki aure kenan, shi yasa kuke shan wahala. Amma wacce ta ɗauki aure ibada, to kwa duk ibada dama ba za ka yi ta cikin daɗin rai ba, dole ne sai wasu abubuwa marasa daɗi suna bujiro maka. To haka aure yake, ibada ce. Don haka ba gurin holewa ba ne, ba gurin baje a ke da kika sa tarbiyyar yaya a gabanki. Wannan yayi abu kimar tsawa, wannan yayi abu kimar nasiha, wannan yayi abu ki zaunar da shi. Wannan fa shine aikin. So ba mimmiƙewa kika zo yi ba, tunanin wawai kin zo gidan aure ki miƙe, na rantse da Allah tunani ne na marasa hankali. To mun yi bayani, Annabi Ibrahim ya zo ya sallama a gidan ɗansa Annabi Ismail, matar shi ta fito, ya tambaye ta ina mai gida, ta ce wallahi baya nan. Ina ya tafi? Ya tafa nema. Ya kuke ciki? Ta ce masifa. Ya ce me? Ta ƙara cewa bala'i.
Ta yi jawabi marar daɗi, ya ce to ki cewa mijinki in ya dawo wani dattijo mai kama kaza ya gaishe shi, amma ya canza ƙofar gidan sannan tana rawa, akwai matsala a ƙofar gidan nan. Mun dai karanta da ku dai, kun ji yadda ta ƙare da ita wannan mata da ta tona asirin mijinta ta ƙi gode wa Allah, da kuma waccan da ta gode wa Allah yadda ta samu karɓuwa a gurin wato mahaifin mijinta. To wannan shine babin da muka kammala, za mu tashi babi na gaba. To kafin mun shiga babi na gaba, akwai wasu tambayoyi da kwamanda ya mika min tun satin da ya wuce, ko in ce sati 2 da suka wuce. Jiya na bibiyi tambayoyin da daddare, sai na ga suna da kyau gaskiya a ce mun amsa su duka, domin tambayoyin duka muhimmai waɗanda ya kamata a ce mun amsa. Tambaya ta farko wannan take cewa, malam assalamu alaikum. Malam, tambaya ta akan ma'aurata mata da mijinta da yaransu huɗu ne ina jin take ni. Sai suka samu matsala, sai ya ce mata mazinaciya, yara biyu ba nashi ba ne, ɗaya ne nashi. Malam, ya matsayin auren, ya matsayin aurensu yake? Wannan shine tambaya ta farko. Ma'aurata ne guda biyu suna zaune, matsala ta same su, suka yi fada. A cikin maganganun sai mijin ya ce mata mazinaciya, ai yaranmu ma guda uku, biyu ba nawa ba ne, ɗaya ne nawa. Ma'ana biyu ta samo su ne ta gaban Fatiha, ba shi ne ya mata cikinsu ba. To wannan shi ake kira zargi da Hausa. Idan mace tana zargin mijinta ko mijinta na zarginta, to automatically malamai suka ce aure na iya mutuwa ma da wannan. Domin abin da zai warware wannan zargin shine abin da malaman fiqh suke cewa li'ani. Shine ya rantse da Allah cewa wannan abin da yake zarginta da shi gaskiya ne. Ita kuma ta rantse da Allah cewa abin da yake zarginta da shi ƙarya ne. To daga lokacin da wannan ta faru tsakaninsu, ko a gaban malamai, ko a gaban alƙali, ko a gaban iyaye, to automatically aure ya mutu. Ba maganan je ki na sake ki ko kaza, a'a, daga yin wannan aure ya mutu. Yasa zargi a cikin aure masifa ne. Amma wa ilaykumul bayanu fi suratul nur, ga wasu ayoyi a cikin suratul nur da suka bayyana mana hukuncin waɗanda suke zargin junansu akan maganan aure. Tun daga aya ta 6 Allah ya ce wallazina yarmuna azwajahum, waɗanda suke jifan matansu da cewa mazinata ne, walam yakul lahum shuhada, kuma idan an tsiye su ba su da wasu shaidu da suka tabbatar da haka. Shi yasa kafin ka tabbatar da cewa matarka tana bin maza, to ka kafa mata duk wani tarko in kana zarginta. Kar ka yadda ka faɗa wa kowa, ita ma kar ka faɗa mata. Ka kafa mata duk wani tarko da zai tabbatar maka da cewa lallai tana bibiyar maza. Idan ka kafa tarko ka kama kana da shaidu, to shine abin da Allah yake nufi ana. Kaga ka samu shaida shikenan, magana ta kare. Walam yakul lahum shuhada, Allah ya ce ba su da shaidu illa anfusahum, sai dai su ne shaidun kansu. To fa shahadatu ahadihim, rantsuwar da ɗaya daga cikin su zai yi, arba'u shahadatin billahi, ya ce ya rantse da Allah sau huɗu, innahu lamina sadiqina, cewa abin da yake zargin matarsa da shi gaskiya ne. Ya zo gaban alƙali ko gaban iyayenta ko gaban waliyanta ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, matata mazinaciya ce. To yanzu kaga in ba shaida kake da ita mai ƙarfi ba, in ba karan hauka ne ya cije ka ba, ba za ka zo kai wannan ba. Haka ne ko ba haka ba? Sai idan kana da tabbas. Allah ya ce to kayi wannan har sau huɗu, ka faɗa, ka sake nanatawa, ka sake nanatawa, ka sake nanatawa.
Wal khamisatu, to ba a gama ba, rantsuwa ta biyar da zai yi ya ce anna la'anatallahi alaihi, Allah ya tsine masa albarka in kana minal kadhibina, idan ƙarya yake mata. In har abin da yake faɗa a kanta cewa mazinaciya ce, ƙarya yake mata, Allah ya tsine mishi albarka. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Nuri aya ta 7. Wal khamisatu, abu na biyar, rantsuwa ta biyar bayan yayi guda huɗu cewa ita mazinaciya ce, to ta biyar ya ce anna la'anatallahi alaihi, tsinuwar Allah ta tabbata akan shi in kana minal kadhibina, idan yana cikin maƙaryata, idan ƙarya yake mata akan wannan zargin ko wannan maganar, to Allah ya tsine mishi. Sai Allah ya ce wa yadra'u an hal azaba, za a tunkuɗe mata azaba ta cewa abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne. An tashhada, ita ma ta rantse arba'a shahadatin billahi, ta ce ta rantse da Allah sau huɗu, innahu laminal kadhibina, abin da ya faɗa akan ta ƙarya yake. Ma'ana idan ya gama tasa rantsuwar guda huɗu cewa mazinaciya ce, yayi rantsuwa ta biyar cewa idan ƙarya yake mata Allah ya tsine mishi albarka, to ita ma ta ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya yake mu. Na fata an fahimci magana. Ita ma ta rantse har sau huɗu. Wal khamisata, Allah ya ce rantsuwa ta biyar da ita ma za ta yi bayan ta yi guda huɗu cewa ƙarya yake mata, anna ghadaballahi alaiha, fushin Allah ya tabbata a kanta. Da fishin Allah da tsinuwar Allah, me bambancin su? Ba bambanci, dukkan su masifa ne, bala'i ne. Fushin Allah ya tabbata a kanta in kana minas sadiqina, idan abin da ya faɗa a kanta gaskiya ne. Ta yi rantsuwa guda huɗu, sannan ta tsine wa kanta sau ɗaya, biyar kenan. Don haka kowa zai yi rantsuwa guda huɗu, zai tsine wa kansa sau ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan fa akan magana abin da yasa nace ya kamata mu amsa wannan tambayar mu yi bayanin nan, saboda wannan matsalar tana nan tana ci a cikin al'umma ma'aurata kamar wutar jeji. Haka ne ko ba haka ba? Dan motsin da ba motsi ba, mutum kawai sai zargi matarsa da cewa tana zina. Ina kwanan nan an yi wannan kes ɗin ko ka gani? Dan motsin da ba motsi ba, mata ta zargi mijinta da cewa yana bin mata. To wallahi ku sani wannan maganar fa ba karamar magana bace. In kika kuskura kika faɗa haka akan mijinki, to abin da ake so ki zo ki yi kenan, cewa wallahi tallahi abin da na faɗa gaskiya ne sau huɗu. Daga ƙarshe ki ce fushin Allah ya tabbata a kaina idan abin da na faɗa a kansa ƙarya ne. To wannan shi ake kira li'ani a gurin malaman fiqh, ma'ana kun yi tsinuwa wa kanku. To daga lokacin da kuka yi wannan, to shikenan shi ya yarda ke mazinaciya ce, ke kin ƙaryata. To meye maganin wannan? Sai Allah ya ce ke ki tafi gidanku, kai kuma je ka nemi wata. An gama, aure ya ɓaci. Shikenan ba magana je ki na sake ki, kawai idda zaki je ki yi, shikenan ki aure, kin gama. To wannan shine hatsarin zargi da yake faruwa tsakanin ma'aurata. Sannan bugu da ƙari, in ji 'yan ƙwallo, waɗannan 'ya'yan ya za a yi da su, tunda shi ya yi ikirarin cewa ba nasa ba ne. To hadisi da ya tabbata, annabi ya ce alwaladu lil firash, ɗa na kwanciya ne. In dai aka kaga ɗa a gidanka, to babu wani dalilin da zai sa ka ce ba naka ba ne ba. Sai abin da yanzu zamani ya zo da shi shine na gwaji da ake yi na DNA ne ko meye ne, a je a yi gwaji sai a gane wannan jinin ba jininka ba ne. Yo amma ai ita kwamfuta ba Allah ba ce, ita ba manzan Allah ba ce ita, ko ba haka ba ne? Za ta iya yin ƙarya ko ba za ta iya yi ba? Yo sau nawa ma ta yi ƙarya, munafukar Allah. Na fata bai ci magana. Yauwa, sau nawa ma ta yi?
To shi yasa sai malamai suka ce duk a ajiyewa bature wannan ƙoƙari nasa na kawowa, mafi yawanci takan faɗi gaskiya ɗin cewa lalle jinin ba da jininsa ba ne, musamman idan akwai dalilai na shari'a a ƙasa da cewa lalle an tabbatar wannan matar tana bin maza, an samu hujjoji masu ƙarfi da suka tabbatar da haka, akan samu wannan. Amma ina faɗa muku ne ba lalle ba ne ya zama duk wani bincike da aka yi akan wannan ya zama gaskiya. Wannan shine. So don haka zai dole sai a dawo abin da shari'a ta ce, shine ka yarda kawai ka karɓi waɗannan ƴaƴa a matsayin ƴaƴanka ne. To idan kuma ka ƙi yarda, to shikenan, wannan aiki na shari'a na cewa kun yi li'ani shikenan, sai ku san yadda za ku yi da ƴaƴan. Ita ja za ta ja kayanta tunda dai ita ta tabbata daga cikin ta ya fito, kaga dole ita kan na yi data ne. Kai ne wanda ba a da tabbacin maniyinka ne ko ba naka ba ne, na wani ne daban ko naka ne. Wallahu ta'ala a'lam. Dan haka dai zargi a musulunci abu ne mai hatsarin gaske. Mata da maza, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye daga irin saurin zargin junanku akan cewa matanku mazinata ne, ko mazaje matanku su dinga cewa, ko mata ku dinga cewa mazajenku mazinata ne. Wannan maganar ba karamar magana bace. Allah ya shiryar da mu. Sai tambaya ta gaba tace, assalamu alaikum malam, an tashi lafiya? Malam, zaka iya yi wa mamaci tasbihi ko istighfari akan Allah ya kai masa? To mun sha amsa tambayoyi irin wannan cewa addu'o'i kala biyu ne. Akwai addu'ar da kai tsaye idan ka yi ta tana tafiya ga mamaci, amma wannan irin mamaci. Akwai kuma garmagarin addu'a wanda ake yi wa sauran mamata. Malamai suka ce duk wata ibada da za ka yi da nufin Allah ya kai ladan zuwa ga wani, to wannan sai dai iyayenka da suka haife ka ko kuma ɗan da kai ka haifa. Wannan shine magana mafi inganci. Wannan maganar shekaru da yawa na yi ta, wasu malamai a garin nan suka yi ta a kaina cewa ba haka maganar take ba. Amma aka je ka karanta hirhin aqidatu tahawiyya na al-imam Ibnu Abil Izz al-Hanafi, wannan maganar ya kawo ta kuma ya tabbatar da ita tare da hujjoji masu ƙarfi ƙwarai da gaske, cewa na yi sadaka ko na yi kyauta ko na yi wani abu na ibada ko sallah ko azumi, in ce Allah kai wa wane, to fa sai idan wanan uwata ce ko ubana ne. Ina fata an fahimci maganar. Amma gama garin addu'o'i, Allah ka ji kan musulmi, Allah ka gafarta musu, Allah kai wa wani rahama, wannan kan nassoshin hadisai ma sun tabbatar da haka, cewa ana yi wa to ga sallar gawa, Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu. Inda ba a karɓar addu'a akan sauran musulmi, za a ce kai wa gawa sallah? Ai duk gaba ɗaya addu'a ce gare shi. Ina fata an fahimta. Amma nau'in ibada na ka yi wani abu ka ce Allah kai ladan kabarin wani, malamai sun tabbatar da cewa sai idan babanka ne shi. Amma karanta wancan littafi, kar ka yi musu, sannan sai ka zo sai ka tattauna ka ƙaryata ni ko ka ce abin da na faɗa ba haka ba ne ba. Wallahu ta'ala ala. Wala Allah ko ba za ku fahimci abin da yasa nake haka ba. Akwai manyan malamai na san suna kallon mu, sannan akwai kuma ɗaliban ilimi irin mu suna kallo, wasu suna da magana akan wannan magana cewa ba haka magana take ba. Amma ni har yanzu ina kanta gaskiya, tunda har yanzu ni ba a zo min da wasu hujjoji da suka gamsar da ni cewa magana nan ba haka take ba har yanzu. Ko malami na ƙarshe da muka tattauna da shi, da na kawo masa dalilai na, da ya je ya duba, ƙarshe dawowa ya buga mu ya ce wallahi malam na duba dalilanka sun kuna wa ƙarshe. An gane magana da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. Sai tambaya ta uku, malam, sai kuma tambaya ta biyu. Ni ce ba na iya azumi, ina ciyarwa, ina da ɗan da ba ma tare da ubansa. Ki ɗan saka ya mana, ba ma tare da babansa, ai ya ɗan fi ai, ko ba haka ba? Baya samun abin da zai ɗau azumi, ma'ana abin da zai yi suhur kenan. An gane magana da kyau ko? Sai in bashi a madadin ciyarwa. Zan iya bashi a madadin ciyarwar, ma'ana tana tare da ɗa amma babansa ba sa tare, ya kai yayi azumi, ita kuma ba ta iya azumi sai dai menene? Ciyarwa.
Shin ya halatta ta ɗauki wannan abun ta ba wa ɗan a matsayin taciyar? Kun gane tambayar nata? Eh, baya samun abin da zai ci. Ɗan yana gurin ubansa bai samun abin da zai ci. So yana cikin buƙata. Ko? So tana so ta dinga ɗaukar abin da za ta ciyar ta ba wa ɗan, saboda ta fahimci shi ɗin shi ma bai da ƙarfin da zai iya ciyar da kansa ya yi suhur. Shin ya halatta? Ya halatta. Ya halatta, za ki iya bashi. Dama babbar buƙatar shi ne a samu mai buƙatar wannan yanayi na cewa a ciyar da shi. Dama fa'idar ciyarwar kenan. To sai kuma ga naki na kusa bai da abin da zai ci, babu laifi don kin bashi. An gane? To wannan kenan. To sai tambaya ta gaba, tambaya ta huɗu kenan ina ga. Ina addu'a da fatan alkhairi zuwa ga malam da jama'a baki ɗaya. To muna godiya. Tambaya na shine, mijina a baya duk abin da na nema yana mini daidai gwargwado, amma yanzu hakan baya samuwa, ni kuma na ga ba zan iya zama ba, na dawo gida na ɓata shi a wajen ‘yan uwana da iyayena, har ma a haka yauwa hakan ya haifar da matsala masu girma, masu girman gaske. Kuma muna da yara bakwai. Eh, ku saurara ku ji ƙarshen magana. Kuma muna da yara bakwai. Yanzu kuma ina so na koma. Mahaifiyata ta ce idan na koma za ta tsine min. ‘Yan uwana sun ce idan na koma gidansa za su rabu da ni na har abada. Shin malam, zan bi umarninta, ma'ana uwarta kenan, ko kuwa? Na gode. To, a saurara. To kun ji bayaninta, ita da kanta ta shaida daga lokacin da suka aure da mijinta yana iyakacin ƙoƙari shi. Duk abin da ta nema daidai gwargwado yana yi mata. To yanzu rayuwa ta yi tsauri kamar yadda dai kowa ya sani halin da ake ciki da yanayin da ake ciki. Wannan ta sa mijin bai iya yin abubuwan da da ya saba yi. Ita kuma sai ta ji ba za ta iya ba kamar yadda ta faɗa. Don haka sai ta koma gidansu ta nemi mijin ya sake ta, ko kuma dai ta koma bai sake ta ba, Allahu alam, ta ce dai ta koma gidansu. So kuma suna da 'ya'ya bakwai, kuma da ta je kamar yadda na saba faɗa muku, yanzu kin ga da kanta ta tabbatar da halinku, shine ta je duk ta bi ta ɓata shi a gurin iyayenta da danginta. Na rantse da Allah, kuma ba kwa bi na bashin wannan rantsuwar, mafi yawancinku idan kun je gidajenku, ko da ana zaune lafiya ba faɗa ake da namiji ba, wallahi tallahi idan kun je ba kwa faɗin alkhairin mazajen, ba kwa faɗa wallahi. Ko da ana zaune ba faɗa ake ba da mazajen, ballantana a ce kun yi faɗa da mijin kin koma gida, wallahi duk alherin mijin, duk alherin mijin ba za ki faɗa wa iyayenki ba. Ko ana zaune lafiya kika je ziyara, ko kika je zaman gida, ko kika je kaza, mafi yawancin ku, ban ce duka ba, wallahi in kun je ba kwa faɗin alkhairan mazajen ku. Wance ya rayuwa ta to ranan dai ana ta haƙuri, haƙuri kuma to ya za a yi? To tun daga nan kin san akwai magana. In kika sake matsawa gaba, to me ke faruwa? Ke dai wance ki bari kawai. Aure dai ba dan an ce ibada ba ne, wai a hakan tana so ta daura magana da za ta yi da cewa haƙuri take ibada ne. Aure dai ba dan an ce ibada ba ne. Me za ka yi da irin wannan rayuwa? In aka ƙara gaba wajen tambayar ta, sai ta bazo jawabai. Ta yi ta bayani, ta yi ta bayani.
Kuma wallahi wata lokacin da mijin ya aure ta, yanda kika san ramammiyar godiyar anguwarsu, na rantse da Allah haka mijin ya auro ta, shangyal shangyal, kamo ɗai kamo ɗai, a mammo kaɗe, nan ya faɗa can ya ɓirma, duk haka take. Mijin ya zo ya tattara ya mata rufin asiri, ya kwasa ya gaba da ita. A lokacin da ta zo take wannan complaint ɗin, ɗakin mamata ba fanka, zufa take haɗawa saboda tsabar ta ci maiƙo. Tana cewa tana cikin ƙunci, amma tana cewa a miƙo min mafici. Ɗakin da zafi, da Allah ba sai ka ci maiƙo kake zufa ba? Wanda ya ci ku da ku da ƙuli-ƙuli, ina shi ina zufa jama'a. To amma ita da ke maiƙo ta ci, malam tana ta haka. Gidan nan ba abinci, wahalhalu sun yi yawa, tana ta fifita. To inda ni ne ubangi ce don ubanki yadda wannan mafucin wallahi. Ki bayanin da gaske, in tabbatar cewa kina cikin wahala. Ya kina hada zufa kina sharbewa kina ce min kina cikin bala'i. Allah malam. To wannan yana daga cikin matsalolin da suke faruwa. Sai ya zamto ba kwa faɗin alkhairan mazajen. Yanzu kun ji da kanta tana cewa ta je ta ɓata shi. Duk mutumin da ya ce ya ɓata ka, ya tabbatar abin da ya faɗa a kanka ba gaskiya ba ne kenan. Ko ba haka ba ne? Don haka ta je ta ɓata shi. To sai kuma ɓatawar ta gina tsana a zukatan iyayenta da ‘yan uwanta, kuma dama abin da ke faruwa kenan. Idan kika je kika faɗi maganganu marasa daɗi a kan mijinki, to daga ƙarshe babanki da mamarki da iyayunki da ƙannanki da ‘yan uwanki, tunda suna son ki har yanzu kina gidan mijin, sosai su ji sun tsani wannan mijin naki. Ba sa ƙaunar shi saboda yana cutar musu da ‘yar uwa, alhalin ƙarya kika yi ma. Don Allah, don annabi ki cuci kanki ba? Kin cuci kanki, kuma kin cuce shi. To wannan tsanar he ta jawo yanzu ita ta san cewa ƙarya take yi, kuma ta dawo gidan ta daku, ta ji cewa ya kamata ta koma gidan mijin. Ta dawo za ta koma, uwar kuma ta ce wallahi baki isa ba, in kika koma sai na tsine miki albarka. Saboda ke kika zo kika ce mana mijin nan ba abin da yake miki. In ƙara mai da ke ya hallaka min ke kenan, domin ita uwarki za ta yi yaƙi ne don kare mutuncinki. Ita abin da take yi tana ganin daidai ne, domin idan ta bar shi zai ƙara saki. Ke kika zo kika ce kina shan wahala. Da haka ƙoƙari take ta kwatar miki da yanci, ba wai ba ta son ki zauna, ke kika lalata abun. Ƴan uwanki da duk ba sa so ki koma, abin da suke ƙoƙari shine su kwata miki yanci. Tunda kin zo kin ci ana cutar da ke. To don haka su ba sa so ki koma don ya ci gaba da cutar da ke. Wannan kawai shine iya tunaninsu su. To don Allah ki kwatanta cewa da kika je alherin su kike faɗa, ai ba za su bar ki ma ki zauna ba. Ce yanzu wanan da kika ce mana yana kaza yana kaza, kuma shine yanzu zaki gudo ki ce mana kaza. To amma tunda kina so a baki gindin zama a gidan, ba za ki faɗa alherin ba. Sai ki faɗi sharrori da zai sa a baki gurin zama. Sai kuma idan rayuwa ta yi nisa kika gane kin yi wa kanki illa, sai kuma ki dawo kina ƙoƙarin komawa. Wannan abun fa ina gaya muku, haka ta faru hatta da sahabbai, kai ba sahabbai ba, hatta da annabi irin wannan ta faru. Ba ina nufin irin wannan exactly ba. Manzon Allah ya taɓa kiran Sayyidina Umar akan ya zo ya musu nasiha da hida Hafsa, in ban manta ba. Akan Hafsa ta yi wa manzon Allah wasu abubuwa. Me ya faru? Umar da ya zo tsabar yana kishin manzon Allah. Ya za a yi yarsa ta zo tana yin wasu abubuwan da annabi bai jin daɗi? Ana cikin tattaunawa kawai sai Umar ya kukan kura zai kai wa Hafsa duka. Sai manzo Allah ya ce a'a dakata Umar. Shi ya kira shi ya musu nasiha. Yanzu ya yunkura zai dake ta, shi kuma yake tsaye da shi. To ina so ku gane ku iyaye musamman ku. Kar ku ga yarku ta zo tana kuka, wallahi ni ba zan koma ba, ƙarya take yi, na rantse da Allah. Ƙarya take. Kalmar ku na cewa wance sai haƙuri, zaman gidan miji dole sai kin daure, jin daɗi take yi a zuciyarta. Idan kuka ce to shikenan ina dai haka yake miki, to ba za ki koma ba, haushinki take ji, na rantse da Allah. Ita ba wannan magana take buƙata ba.
Ki ɗaure mata gindin ba za ta koma ba, ba wannan ne ajandar ta ba. Kar ki yadda wai a matsayinki na uwa bari ki nuna soyayya wa yarki, wai a matsayinka na uba bari ka nuna wa yarka soyayya, wai ba za ki koma din ba. Wallahi haushinka take ji. Malam, akwai yarinyar da ta kai ƙaran mijinta, uban bai kira mijin ba, uwar bata kira shi ba, ƴan uwansa bata kira ba, sanda ta yi sati 2. A ranar wahe garin na sati 2 sai ta ƙi ta je ta gaida uban. Wallahi sai ta ƙi zuwa. Uwar ma sai ta ƙi ta je ta gaishe ta, ta tsume ta ɓata rai. Duk abin da za ta yi a gidan a tsume, ranta a ɓace. To akwai wata ƙanwarta tana da matuƙar lura da ita, sai ta gane akwai damuwa. Sai ta je ta same ta har ɗaki, suka hau hira. Suna cikin hira sai ta kawo mata hirar mijin. Sai ta ga ta ɗan sake suna magana, sai ta fahimci inda matsalar take. Sai ta ce, ni kan wancan yau kin je kin gaisa da baba kuwa? Ta zumbura baki ta kau da kai ta yi tsuka, tsiru tsiru hakan. Ta ce, a'a, me ne kuma abin tsoka baba fa? Baki je kika gaishe shi ba. Ta ce, ai tana sane ba ta je ba. Ta ce, to mama ma na ga kaman baki shiga ba. Ta ce, duk tana sane. Ta, me ya faru, me suka yi miki? Sai in kawo ƙara yau sati 2 ba za a nemo shi a yi masa nasiha in koma ba. Kawai sun zuba min ido, na rantse ma da Allah. Kaga ashe haushin su take ji, ke kina ga kin ajiye ta a gidan kina mata gata, na rantse da Allah gaba take da ke. Kai kana ga ka ajiye ta a gidan kana mata gata, ai kana kaunarta. Ita ba wannan ce take so, abin da take so mafi karanci shine a nemo mijin a zaunar da su, ta faɗi matsalarta, ta yi kuka, ta sharɗe hawaye. A cewa mijin to kai ka ji tsoron Allah ka daina wannan abin da kake, ke kuma ki yi haƙuri ku tashi ku koma, wannan take so. Ban gane ko kun gane ba. Tsakaninku da Allah haka kuke so ko ba haka kuke so ba? Ba za ku faɗa ba? Ha? Wani wata ce hede su neme ta ta yi disappear. Wallahi wata ce hede su neme ta tsakar gidan su rasa ina wance. Sai ta bugo waya ta ce a gaya wa baba na koma. To wannan shine. To amma ku iyaye da ke ba ku da tunani sai ku zaunar da ita, ko kuna ganin wai an cutar da ita, an zalunce ta, an yi kaza dan haka ku waye kaza kaza kaza. Allah, Allahu akbar. Wallahi ba ku san ina garawar da garin yake ba. Allah ya shiryar da mu. Mun gama amsa tambayoyi, mun yi jawabi. To a ƙarƙashin wannan, ni shawarar da zan baki baiwar Allah. Yanzu dai ke kika yi wa kanki wannan, kuma yanzu kina so ki koma iyayenki sun abin nan. To hanya guda biyu kike da ita. Hanya na farko, ki zaunar da mahaifiyarki ki rantse da Allah cewa duk abubuwan da kika faɗa akan mijinki wallahi ƙarya kike masa. Domin ita akan wannan ta gini yasa ta ce ba ki koma ba. Wanda kuma wannan nasa yana da wahala. Ke wacce ta daure za ta iya. Kin gama gina magana, an yarda an zauna a kanta, yanzu ki zo ki ce abin da kika faɗa ba haka ba ne, wallahi sai mai cikakken imani da ƙarfin imani. Amma ina gaya miki in za ki bi wannan shawara tawa, za ki rubuto takarda nan ki ce malam na bi shawarar ka kuma na samu nasara da izinin Allah. Da haka ki same ta, mama eh ke masoyiya ta ce na sani, ba na musu akan cewa ke kika haife ni kuma kina ƙaunata, kuma na san abin da yasa kika ce ba zan koma ba, in na koma za ki tsine min shine kina tsoron kan na je na ci gaba da shan wahalar da na zo na gaya miki ina sha a gidan mijina. Ce haka ne yan nan. Ce to gaskiyar magana ma ba ki yi haƙuri. Lokacin da na zo a fusace saboda ba na so a ce min na koma, na yi ƙarerai waɗanda suke ba gaskiya ba ne. Wallahi mijina mutumin kirki ne, wallahi mijina yana iyakacin ƙoƙari. Ni abin da na fahimta shine kuncin rayuwar da aka shiga ne yasa yanzu ba ma samun abubuwa yadda muke buƙata. Maimakon na mara adalci kuma da na zo sai na zuzzuga ki akai, kika ɗoru akai, wannan ta sa yanzu kuma ina so ni in koma tunda ni na san abin da yake iya yi da abin da bai iya yi. Amma ke kuma yanzu kin ce ba zan koma ba, har ma kina kalmar tsinuwa, yasa na ga tunda magana ta girma gara in zo in faɗa miki gaskiya. Shikenan. Don haka don Allah ki yi haƙuri mama, ki daure, ki banni don Allah in koma. Ki nace yau ki yi jawabi, gobe ki yi da larabci, gata ki yi da fullanci, citta ki yi da Hausa, har sai ta fa dawo ta fahimce ki. Sannan ƴan uwanki yayu kawan Allah.
Idan bai yafe miki ba, Allah ba zai barki ba. Sannan shi ma ki sanar da shi cewa na ma ƙarerai, abin yana da wahala, amma wallahi idan Allah ya taimake ki ga waɗannan shawarwarin guda huɗu zuwa biyar, in Allah ya yarda za ki koma kan ƴaƴanki insha Allah. Sannan kuma sai ki guji gaba, saboda gaba ta fi baya yawa, in ji Hausawa. Haka ne, sai ki guji gaba. Allah ya shiryar da mu. Kuma tsakanin da Allah, saboda mu fara karatun nan kan lokaci ba, mun fara kusan 12, abinan 11, yanzu 12 saura. Don haka za mu dakata a nan. Idan sati mai zuwa ya zo sai mu ɗora a kan ainihin wato sau abin nan babin da za mu tashi in Allah ya yarda. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Wanda muka kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi, da ni da ku, Allah ya yafe mana. Akwai wani bawan Allah, Alhaji Badamasi, ya kawo gudunmawa gare ku, amma kamar yadda muka faɗa ba za mu raba ba sai abin ya taru. Kun gane? Saboda haka idan abin ya ƙaru, insha Allah ta'ala za mu raba muku, amma a yanzu dai ya kawo wata gudunmawa, kuma ba zan faɗi nawa ba ne sai idan abin ya ƙaru. Duk ranar da za mu raba za mu faɗi kowa abin da ya bayar. Ina fata an gane. Allah ya shirye da mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Muna da marar lafiya, akwai Malam Aminu Ladan Koli, gashi yana zaune. Matarsa ta haihu, kuma wallahi jini ya balle mata kusan kwana 2 yau ana ta fama. Ban sani ba suna asibiti, Malam Aminu, ko sun dawo? Suna can har yanzu? Eh? To Allah ya bata lafiya. Suna medical center suna ta fama. Muna addu'a subhanahu wata'ala ya bata lafiya. Allah ya yi mata wannan jarabawa da ta same ta. Abinda ta haifa kuma Allah ya raya shi. Allah ya ba su lafiya ga baki ɗaya. Akwai limamin mu na Kamsu Salawat, Malam Yusuf Mamadiyo, kwana kusan 5 da suka wuce ya je gaida mahaifiyarsa, ya kafe mashin ɗinsa a ƙofar gida, barayi suka ɗauke mashin ɗin. So yana buƙatar yawa, yana buƙatar a sashi addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato a mayar masa da gurbin mashin ɗinsa. Idan ko bata fita rabu ba, muna addu'a subhanahu wata'ala ya dawo masa da ita. Malam, ina bara addu'a mijina Allah ya buɗa masa cikin harkokinsa da kuma kasuwancinsa. Haka ake buƙata. Allah ya buɗa mijinki har ma ya ƙaro miki abokiyar zama. A in alheri ne ba matsala ai ko? Yawan za ta zama alheri ba matsala. Ko da yake ku kishiya a gurin ku babu ta alheri. Wata aka ce mata Allah ya kawo miki kishiya wacce za ta zama alheri gare ta, ce a malam ba wata kishiya mai alheri. Ta ce ikon Allah. Eh? Yawa akwai mai alheri ko?
Ba ta son a auren da aka yi auren ta canja mata kayan ɗaki, ta saya mata motar hawa.
Kaji ko? To kin ji wata kwamanda ya ce akwai wata kishiya mai alheri, da ba ta so a auro ta, da aka auro ta da ke ita Allah ya sa ko mijin ne ya rasu tana da ɗan dukiya, da ta zo sai ta canja wa matar da ta samu kayan ɗakin ta complete. A akwai alheri? Allah ya tallaye mutanen nan. Allah ya haɗa da kuwa aljanna. Yawa, so ta canja mata kayan ɗaki, ta siya mata zundumemiyar mota. A wannan kishiya ta zo da alheri ko ba ta zo da alheri ba? Aha. Yawa, don haka ku dinga fatan alheri. Allah ya kawo ta alheri, Allah ya buɗa mijinki. Ni da ɗana kuma ba mu da lafiya mana, a sa mu a cikin addu'a, Allah ya ba mu lafiya tare da sauran ƴan uwa, amin. To Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya da mu masu lafiyar da ku marasa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan alheri malam. Malam, muna so a saka yaranmu ko a cikin addu'a sakamakon aiki, suna neman aiki, Allah ya ba su ko? Allah ya ba su aiki mai albarka. To ba damuwa, muna addu'a Allah ya ba su aiki mai albarka. Duk wanda yake neman aiki ko jari ko wata matsayi, muna addu'a Allah ya ba shi mai albarka. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Mi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.